Ya ta kashe maza Fir'auna, ya ta kashe maza, ya ta barin 'ya'ya mata. Bokayensa ne suka gaya masa cewa kai, mun fa duba mun gani a garin nan fa za a haifi jaririn da zai zo ya ture ka akan kujerar mulkin ka, ya ƙwace mulkin ka. Fir'auna ya ce ni? Aka ce ƙwarai kuwa. To yanzu ya zan yi? Bokayensa suka ce ai zaman lafiyanka duk wata mace da ta haifi ɗa namiji kawai daga yau a yanka shi kawai. Malam haka aka kwashe shekaru, in dai mace za ta yi naƙuda ta haifi ɗa namiji a lokacin mulkin Fir'auna a garin Misra, a ƙasar Misra, to wuƙa ne kawai maganin yaro. Ya yanka jarirai bila adadin. A kan me? Saboda kada mulkinsa ya kubuce masa. Wannan darasi ne babba mutane su sani cewa masu mulki fa ba sa so su rabu da mulkinsu. Duk inda mai mulki yake, ku ji ku sani wannan, duk inda mai mulki ko basarake ko ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati yana riƙe da wata kujera, ba yanda za a yi mutumin yana mulki ya bar mulkinsa ya kubuce masa. Kuma suna iya yin komai, tsoron Allah ne kawai yake iya kare mai mulki akan rabuwa da mulkinsa ya sallama. Yanzu a nan gurin, wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim, idan muka fassara shi da jarrabawa da ibtila'i da bala'in da Allah ya ɗora wa mutanen Annabi Musa da shi da banu Isra'ila gaba ɗaya, kaga ya shiga uku ta yadda ya ta kashe yayan mutane malam. Hatta Annabi Musa kansa an haife shi a lokacin da Fir'auna yanka mutane yake yi. Allah ne ya kare shi, mahaifiyarsa Allah yi mata wahayi ilhama, tana haihuwarsa bata bari aka gan shi a gari ba, sai ta ɗora shi a cikin akwati, ta lulluɓe shi, ta ɗora shi a teku, ta ce Allah ka kare min kayana. Kuma Allah ya kare shi. Ya dawo kuma gidan Fir'auna, Fir'auna ne ya kula da shi. Annabi Musa malam rayuwarsa a gidan Fir'auna ya ci ya sha, tsalle-tsallensa da rarrafansa da koyon tafiyarsa gaba ɗaya a gidan Fir'auna yi. Annabi Musa dan hatta kai ga malamai suna cewa a wannan lokaci akan ce da Musa Musa ibn Fir'auna, Musa ibn Fir'aun, Musa ɗan Fir'auna. Da yawa mutane sun ɗauka Annabi Musa ɗan Fir'auna ne, ashe mai rugurguje mulkin Fir'auna ne. Da haka duk inda Fir'auna zai yi hallakar da Annabi Musa fa ya bi, ya ce a je a nemo shi. Sau nawa Fir'auna yana sawa kamo Annabi Musa, ce ku dawo mun da shi da gawa,